Faɗin duniya, ina yi muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci da kuma sa kasancewa da ku a wannan shirin da ke zo muku a ko da yaushe a tashar Shamsu Shagon Liga TV, a mai taken Kundin Damben Sarauta, wanda ni zan Shagon Liga nake gabatarwa, wanda yanzu ma dai kamar yadda gani kuna tare ne da Shagon Liga. Wanda kafin je cikin abin da na zauna na yi shine zan fara jinjina da godiya ga wasu bayan Allah wanda ke ba da gudunmawa don ganin cewa wannan al'adar tamu ta Hausawa ta rage mana, wadda ke haskakawa kwara ɗaya tilo, wato dambe, tana ci gaba da tafiya yadda ya kamata. Alhaji Ali Mai Zinari Gwagwalada, Alhaji Nafi Odogon Dila na garin Gusau, Alhaji Yahaya Baban Yara Sokoto, Alhaji Sani Jaman shi ba dai Sokoto. To ina da jinjina da godiya ga dukkanin masu kasantuwa da mu kuma ko ina suke a cikin faɗin duniya. Ina da kuwa fatan alkhairi, kyakkyawan zato. Haka zalika jinjina ga mutanen Kano gaba ɗaya, wanda na musamman ne a wurina saboda wani dalili, mace da namiji, babba da yaro, mai kallon dambe ko baya kallo, ina gaida kowa, ina kowa fata alkhairi, kyakkyawan zato. Kamar yadda dai muka sani, dukkanin mai bibiyan abin da ya sha lamarin dambe ya san shahararren damben da ake gabatarwa na sarauta wanda a ke gudana a cikin birnin Kano. A jiya dai dambe ya riga ya kai matakin final, wato wasa ta ƙarshe, wanda wannan ba ƙaramin abinci gaba ne ba, wanda a zan fara jinjina ga su ɓangarori guda biyu, wato Gurmaɗa da Jamus. Duba da Gurmaɗa sun hidda matasa da jarumai har guda biyar a tsaye, wanda kuma Jamus su kuma sun samu zaki ɗaya, wato shine a Alasan Garkuwar Bagon 'Yan Sanda, wanda shi ya kai final a halin yanzu, wanda daga cikin wayancan mutanen biyar ne za a bara mutum ɗaya yayin da Alasan zai yi buga damben final da shi, wato tsakanin Dogon Dogo Mai Takwasara, Sangwam na Ka'oje, Dogon Bagon Zayano, Shagon Jango da kuma Shagon Auren Tunga. Wanda kawo yanzu dai nake magana da ku, a bayani bai fito ba daga manyan Gurma na cewa ga wanda suka tsayar dan ya zo ya yi dambe da a Alasan na final wannan damben sarautar. Amma zuwa an jima ko zuwa yau shi, dukkanin lokacin da muka samu tabbacin labari daga shi mun Bashar Dan Liti, insha Allahu ko da bidiyo ne na minti 1, lalle lalle da labari ya shigo zan zo zan zauna, zan gabatar muku kuma da cewa ga yadda a al'amarin zai kasance. Kafin in je don nuna muku wayannan a 'yan damben shidda, wato na goma da biyar da kuma shi Alasan Garkuwar Bagon 'Yan Sanda, zan nuna muku kowa matakin da ya hau zuwa matsayin da ake a yanzu. Amma dai kafin nan akwai wata magana da ke sai gani wata wani wa'azi da Allah Subhanahu Wata'ala ya nuna a wannan gasar. Wannan kuma ba kuma ne ba, duwar cewa lokacin da aka fara wannan gasar, Ali Kanan Bello, wanda shine sarki, bai buga ba, ko in ce ba zai ma samu bugawa ba bana. Haka zalika at that time kuma Alasa yana a suspension na wani hukunci da haɗaɗɗe ƙungiyar dambe ta Najeriya ta yi mai, wanda Jamus sun shiga cikin halin kakanika a lokacin, dubar cewa banda Autan Mamman kila ba su da wani ƙwarin gwiwa. Wannan guda biyun, a Ali Kanan Bello da kuma shi Alasan. Ali Kanan Bello surely ba zai buga ba, shi kuma Alasan babu tabbacin zai buga, wanda mutane da yawa masoya na ɓangaren Jamus sun yi jimamin ko ce bacin ran wannan abu. Amma Allah cikin ikon shi sai gashi a haɗaɗɗe ƙungiya ta janye ma Alasan wannan hukunci, wanda yana jingina musu akan harka wanda Alasan har ya ba shi damar da zai iya buga damben sarauta. An zo dukkanin Jamus, zan ce a hankalinsu ya fi karkata ne a daidai wannan lokacin, wato ga mutum biyu, Autan Mamman da shi kuma Alasan Garkuwar Bagon 'Yan Sanda. Ko da yaushe na kan faɗi cewa a mu sai dai mu riƙa zo muna hasashe ne da kuma tunanin kaza zai iya faruwa, amma shi Allah da ya yanke hukunci ta tabbata ne. Abinda ake ji shekaran jiya, duk wanda ya kalli dambe ya san cewa gaba ɗaya damben da aka gudanar shekaran jiya, Gurmaɗa sun fito mutum uku: Shagon Jango, Sangon na Bago Alka Oje da kuma Shagon Auren Tunga, wanda an hura mai walk over ne duwar cewa Autan Mamman bai samu shiga ba. Wanda aka doje kuma abinda duk aka yi tunani sai Allah ya sa bai faru haka ba.
Inda shi dai 'Yar Mage mahaifiyar ta hana mai dambe da Dogon Dogo, da haka ya janyewa Dogon Dogo. Aka zo shi kuma ba Dogon Bakon Zayanu, an shigo ba a samu ai kullum ba, an hura ma ai kullum ko ba cewa an fidda shi saboda ba a gan shi ba. A wanda ya rage kuma tsakanin Alasan da Bagon Alkaoje, Bagon Alkaoje kuma sai ya zo ya janye ma Alasan. Allah bai yadda ya so, a lokacin da ya so, a inda ya so, a kan wanda ya so, ko ana so ko ba a so. Yanzu dai Alasan ya kai final, wanda bai final ne da ɗaya daga cikin wannan mutum biyar. Amma a yanzu abin da muke cewa, Alasan Garko Bagon 'Yan Sanda versus 5, don me ba masa wanda aka tsere ba. Wanda a na san mutane abin da zai riƙa zuwa musu a rayuwa shine wa ya fi cancanta ya buga final da Alasan. Wannan wanda shine dalilin da ya sa na zauna da mai wannan shirin, wanda zan kawo kowane su matakin da ya hau ya kawo a inda yake yau, don mu ga shin wa ya fi dacewa ya buga wannan final din da Alasan Garko Bagon 'Yan Sanda. Inda a nan ce bari mu je mu ga kowa dai matakin da ya hau zuwa wannan lokacin, wanda da rizon ya gani ya nake cewa daga nan bara mu je mu ga yadda abin zai kasance. A wanda zan fara da shi shine a Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda taka dambe dai a wannan shekarar da ya yi damben wannan sarautar Dogon Dogo, dambe ɗaya ya yi a wannan damben kenan, inda ya bige 'Yar Kunama na Daura a zagaye ne na farko na wannan damben sarautar, wanda wannan shi kaɗai ne damben da gaba ɗaya Dogon Dogo ya, saboda mun buɗe Yarbawa bai taka a dambe da Dogon Dogo ba, janye mai yayi. Haka zalika a da aka zo za a yi buga zagaye na uku kuma, yana daga cikin 'yan wasan da suka ɗauko hutu, wanda wannan shi kaɗai ne wa ɗan wasan da a shi Dogon Dogo Mai Takwasara ya buga a wannan damben na sarauta na bana, wanda ya bige shi a 'Yar Kunama na Daura. Wanda kuma na muku bayanin abin da kawai kawo wannan shine mun boya jaye ne ya fi mashi Dogon Dogo Mai Takwasara, yayin da kuma za a yi zagaye na uku, inda shi kuma still yana daga cikin wayanda suka ɗauko hutu kenan. Ɗan dambe na gaba da zamu je kuma shine a Shagon Jango, yana cikin wayanda su har yanzu dai suna yana cikin mutum a shidda, mutum biyar wayanda a suka rage cikin Gurmaɗa, wanda shi ma dai kamar yadda kuka sani damben shi a biyu a wannan damben sarauta ɗin, kamar yadda a idanuwanku za su gane muku yanzu insha Allahu, wanda a Shagon Jango matashin ɗan dambe ne, don idan ba za ku iya mantawa ba, nan da cikin gidan dambe Kano da ya zo ya ɗaya bege-bege ba kaɗan ba, wanda kuma a lalle lalle a akan aje komai irin wannan matashin ɗan dambe a jinjina mai, ba don komai ba sai don saboda tsabar yaƙi, wanda a kuma shi dukkan wanda ya zo kallon dambe jaruntaka ya zo gani da kuma yaƙi. To wannan ban Allah, Allah Ubangiji ya mai wannan ta goma shi, wanda ina tunanin a gidan damben Kano ai kullun ɗaya ya bige shi, wanda shi kuma ya bige ai kullun ɗin kafin ma ai kullun ya bige shi, wanda wannan ya zama ramuwa ne kenan a ai kullun a yayi mai. Dan dambe na gaba da zamu shiga shine a dogon a shi Shagon Jango ɗin da nace afuwa. Wannan shine damben sa na farko, inda dai suka yi ɗauki ba daɗi da Michael na Autan Ɗan Bunza, wanda an ciyu iya ciwa, an yi dambe wanda ake kira dambe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wanda dai damben bai yi kisa ba, amma dai Shagon Jango ya hidda shi da point, wanda wallahi tallahi abin ya ban mamaki, saboda dukkanin wani abu da ake buƙata a yi ɗan adam ya faɗi, babu wanda Michael bai wa Shagon Jango ba a wannan rana dai. Amma dai Shagon Jango bai faɗi ba, gashi nan kuna kallo da idanuwan ku, ya yi kwaɓin lakan mai naka da ya fi so 10 a cikin wannan damben, amma dai bai faɗi ba. Wanda dama kuma na gaya muku yana daga cikin abin da ake duba na kwalitin ɗan wasa shine cin duka. A ran mashi na biyu kuma ya bige a Dogon Bahagon Musan Kaduna, wanda shine shi ma a damben da ya na biyu, inda ya samu kisa ɗaya ne, inda kuma ɗayan ya tashi can jaras ne, inda dai shi ma wannan ɗin ya wuce shi ne ta hanyar a point kenan, wato ya fidda shi Michael. Amma wannan Dogon Garkuwar Musa a bige shi, wanda wannan yake tabbatar da damben Shagon Jango biyu gaba ɗaya wannan damben sarautar. Na uku shine Dogon Bahagon Zayyanu, wanda damben shi da farko ya yi dambe ne da Garkuwar Arna, inda ya bige shi, wanda a Shagon Arna, afwan, wanda shi dai wannan Shagon Arna ba wani sanannen dan dambe ne ba gaskiya, don match in ba a kiran shi top match, saboda ba ma kowane mai kallon dambe misali zai iya ganin ma wani a ce da yawa ma dai sunan kwatsam suka ji, amma ba wai dan sun san waye shi a Shagon Arna ba, wanda shi kashi Dogon Bahagon Zayyanu, kamar yadda kuka sani, cikin wannan lokacin yana daga cikin wanda ake sa ran cewa za su iya cin wannan damben sarauta, wanda ya bigi mutane da yawa a wannan lokacin, musamman wajen damben sarauta. Dogon Messi ya faɗi, Jino ya faɗi. A nan dai cikin gidan damben Kano aka yi wannan a yamutsi kamar yadda kuke gani. Damben shi na gaba ya yi shi ne da Mahaukaci Shagon Babba, wanda shi ne ya fidda Yahayan Tarasa a zagaye na farko, inda shi ne mutum na biyu da Dogon Bahagon Zayyanu ya fidda a dambensa na sarauta, wanda lokacin da aka zo za a buga zagaye na uku kuma shi ma da yana daga cikin 'yan wasan da suka ɗauko hutu, wato shi kan shi damben shi biyu, amma damben nashi biyu Dogon Bahagon Zayyanu duk ya sayayi, wanda wannan yana daga cikin abin da za a iya duba ya kila a ce yana daga cikin wanda suka fi cancanta, wanda dai har yanzu ba a riga aka fidda ba a halin yanzu, wanda ba shine ma kisa na farko da ya mashi Mahaukaci Shagon Babba ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To wannan dai shi kashi Dogon Bahagon Zayyanu shine su ne wayannan dan bayan guda biyu a dambe da yayi ana wannan damben na sarauta na bana. Sai na gaba shine Sangwam na Bahagon Alka Oje, inda gaba ɗaya a wannan gasar Kudu, Jamus, Gurmada, Sangwam na Kaoji shi kaɗai ya kisa uku, shi kaɗai ya yi kisa uku. Dambensa na farko, kamar yadda kuke gani, shine Dogo na Karkarna ya fara bigewa a damben shi na farko na wato zagayen farko. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tsoho ya kwanta ya gaza tashi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sangama ya ce babu rana da tsohon ka, wallahi Sangami kazan, inda ya sa hannu ya mai wani dukan a rabani da yaro, duk da wannan dai tsoho ne. Haka zalika a dambensa na biyu ya fidda wato Arna da Gaskiya ne, wanda wannan shine dambensa na biyu, wanda na uku kuma idan ba za ku iya mantawa ba, a yana daga cikin waɗanda suka ɗauko hutu. Wannan kisa ne wanda ya ma Arna da Gaskiya, inda ya ce ma Arna da Gaskiya, to gaskiya gaskiyar ka ta cika, amma dai ya kakkamta Arna da shi da gaskiyar tashi, inda a iya zubar da su, wanda wannan ya ba shi dama wucewa zagaye na uku, wanda za a buga zagaye na uku kuma ya ɗauko a hutu. Ya bige Dogon Shamsu a ƙarshe-ƙarshen nan nema a wannan semi final ɗin da ya wuce, idan ba za ku manta ba, ya bige a Dogon Shamsu, kamar ina tunanin ba su wuce kwana kai shekaran jiya ma ne ya bige Dogon Shamsu. Shekaran jiya ne ranar Lahadi ya bige Dogon Shamsu, wanda wannan yana daga cikin kwata final ɗin da aka buga, wanda kamar yadda na gaya muku da Sangwam na Bahagon Alka'oje shi kaɗai ne ya yi kisa uku a wannan damben sarautar gaba ɗaya idan ka haɗa kowane ɓangare, wanda dai ana hasashe in dai ma har za a diba cancanta ne, to lalle lalle baya babu ya Sangwam na Bahagon Alkawaji, saboda kabu wasar ma fa Gurma da Jamus, Kudu, shi kaɗai ya dambe uku ya kisa uku. Ya bige Dogo na Karkarna, ya bige Arna da Gaskiya, sannan kuma ya bige babban rival ɗin shi, wato Dogon Shamsu, wanda wannan shi ya tabbatar da cewa dai yana da a kisa huɗu. Magana ta gaba zan shiga shine rukanin mai kallo ya kalli wani dambe da aka yi jiya tsakanin Dogon Sanin Gidan Ɗan Karda da shi Sangwam na Bahagon Alkawoji, inda Sangwam ya bige shi. Wanda a bin da ke so in faɗa muku game da wannan damben, na san ba kowane mutum ya lura da shi ba, shine to wallahi tallahi ya sani fa yaƙi yanzu ne aka fara. Wallahi tallahi billahi, wannan kisan da ya ma Dogon Sani, wallahi ya riga ya maido Dogon Sani ruwa, ba ma kaɗan ba, ya riga ya dawo damben ne. Wallahi ya riga ya dawo damben. Na san Dogon Sani, na san waye Dogon Sani, sannan dukkan wanda ya san shi wallahi ya san wannan kisan na jiya tabbas tabbas wallahi ba zai ƙyale ba. Ba ina magana waye dawo yayi da zango, a'a, gaba ɗaya yaƙin wallahi ya dawo. Kuma Dogon Sani ba dai ɓoye ne ba, kowa ya san azabar shi, yaro ya san shi, babba ya san shi, wanda insha Allahu gobe insha Allahu zan kawo muku information game da shi, wanda kuma zan iya cewa kuma 'yan anjima Allah Ubangiji kai mu ya anjima A damben Kano, wanda ina da yaƙini kila lalle sai ya nemi a wannan fansar wurin Sangwam na Ka'oje, wanda idan ba za ku iya mantawa ba, Dogon Sani ya ɗan majima da barin dambe wasu shekaru, kamar zance shekara ɗaya baya, inda ya aje dambe ya gefe ya koma wasu a gefe, wanda kwatsam a ina ga an kyara Sangwam ne yake cewa babu kowa, inda shi Dogon Sani da ne ya ce a kai ina ba dai a gaban mu ba, wanda dai to kun da ga yanayin kisan da ya mai, wanda shi yasa kuka ji na gaya muku. To lalle lalle fa yan dambe wallahi yaƙi ya riga ya dawo sabo sabo gar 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 gar. Kuma kun san kowa ba gida gida ya bashi, dubar cewa ya jima bai yi dambe ba, babu shakka kuma babu ma wani abin mamaki, dubar cewa Sangwam na Bakon Alka'oji yana daga cikin matasan 'yan dambe a yanzu waɗanda su take haskawa a duniyar dambe, wanda kowa ya san wannan. To tabbas tabbas ina so marambata na a makal supporters nake so in ce na ɓangaren Jamus san cewa to lalle lalle fa wallahi an ɗauko wani sabon yaƙi. Amma kafin nan bari mu je mu ga a shi na Alasan don mu kakkamta sai mu gani, wanda a idan ba za ku manta ba, zagaye na farko Alasan ya bige Bahagon a Shagon Fatalwa ya janye ma Alasan. Zagaye na biyu Alasan ya bige Bahagon Umaru. A zagaye na uku inda ya bige Dogon Isiya, wanda kuma jiya ya fito da niyyar damben shi da Bagon Alkaoje, inda Bagon Alkaoje janye yaban mai, wanda idan dai ana magana ci ta cancanta cin damben sarauta, to babu wanda ya cancanci a yanzu dai a ƙasa cin sarautar dambe wanda ya kai Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda. Saboda idan ba za ku manta ba, ba wannan damben sarauta ba, a'a, in ba za ku iya mantawa ba, tabbas tabbas ai shi a Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda duk kwana 3 ne da suka wuce wanda ya yi ma a Dogon Bahagon Zayano wani mugun mugun kisa, wanda na gaya muku sai da ya haji zuwa sama ya faɗo. Haka zalika kuma washe gari ya bige Dogon Dogo Mai Takwasara. Jiya dukkanin mai kallo ya ga yadda aka kwaci Sangwam da a hannun Alasan, wanda kuma still kafin na ma sai da ya dambe da Shagon Jango, wanda a ɓangaren Gurma da kamar yadda na ce muku, lalle lalle yanda ni da prediction, to inda za a duba ta ƙoƙari ne da performing, babu wanda ya cancanci a ce ya wakilci Gurma kamar Sangwam na Bahagon Alkaoji. Amma dai wannan ba issue na ne ba, issue ne na can cikin gida. Fatan da a wannan wasan da za a yi ta final, Allah Ubangiji ya ba mai rabo sa'a, kare ya targada ko dargade ko rauni, Allah ya kiyaye. Amma faɗuwa duk wanda ta zo ma ya haƙura da kansa, wanda wannan shi dai ne ni da bayani na akab. Idan ka haɗe damben sarauta completely, babu wanda ya cancanci a ƙasa cin damben sarauta kamar Alasan Garko Bahagon 'Yan Sanda, wanda idan muka dawo kuma ɓangaren Gurma da gefe ɗaya, babu wanda ya cancanta irin Sangwam na Bahagon Alka Oje, wanda wannan amma fahimtar Shamsu Shagon Niga ce, kuma issue ne na cancin gida Gurma da, wanda a nan zan ce ina godiya ga dukkanin wanda suka ba mu lokaci don kallon wannan shirin, wanda zan ce ku kasance da mu in an jima insha Allah, da an hidda mutum ɗaya wanda za a yi damben da shi za mu gaya muku, wanda ni Shamsu Shagon Niga nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.